Yawanci zaka ga akan ce ai su HND su suna yin abubuwa ne practically, abubuwan ne aikace zaka gan su, amma mutanen digiri kuma zaka ga ba sa iya ƙirƙiran komai, sai dai kawai zunzurutun theory, theory, theory. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai yin sharhi akan al'amura da suka shafi yadda ake neman scholarships da gurabe a manya-manyan jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Sau da dama akwai wani ɗan maganan da ake yawan faɗa, duk da cewa maganan ya zo ya yi suna, ana jin daɗin maganan, amma kuma ina so na ɗan yi wani sharhi game da wannan maganan. Shine kuma batun misali yanzu masu HND waɗanda suke so su fara neman scholarships domin su je su yi masters degree, sannan su tafi PhD da sauran karatu masu zurfi da ake yi na boko. Daga cikin dalilan da yasa ake mayar da hankali akan masu bachelor's degree ba masu HND ba wajen bada damammaki na yin masters degree da PhD da sauransu shine, yawanci zaka ga akan ce ai su HND su suna yin abubuwa ne practically, abubuwan ne aikace zaka gan su, amma mutanen digiri kuma zaka ga ba sa iya ƙirƙiran komai, sai dai kawai zunzurutun theory, theory, theory. To amma fa wani abun da bamu fahimta ba har yau shine, a tsari na karatu mai zurfi na boko da ake na jami'a, na irin su masters nan da PhD, zunzurutun karatun da theory ɗin yana da muhimmanci, domin yana daga cikin abin da ake gina ilimin da shi. Duk wani practical da ka gani ake a duniya, an gina shi ne akan theory mai ƙarfi. Ita wannan falsafa ɗin ta theory ita ne abin da ake gina ilimi akan ta, ita ne kaman farantin ilimi, masomin ilimi, ko kuma kaman harsashin da ake soma kafawa kafin a zo a yi duk wani abin da ka sani na ilimi da ake yin sa a aikace. To wannan abun ne yasa wannan dai practical ɗin da ake gani kaman ƴan HND su suke da shi, idan kuma aka zo batu na neman guraben yin karatu mai zurfi na masters da PhD ɗin da sauransu, shine yake zuwa ya zama kaman abu mai kama da nakasu a irin ƙwarewan da ake so mutum ya zama yana da shi a yayin da zai fara irin waɗannan digiri ɗin masu zurfi, domin shi digiri ɗin ana buƙatan mutane ne waɗanda suke da zurfin tunani, wanda za su iya nazari, su yi falsafa na bayanan abubuwa da yawa, su kafa harsashi na irin muhawarori da suka shafi yanda har aka zo aka iso ga abin da ake aikatawa. Karatu na theory ba wai a koda yaushe yana zama kaman karatu ba ne wanda kaman wai mai ƙasƙanci ba. A'a, karatu ne shi ma mai zaman kansa, mai tasirin gaske, wanda kamar yadda na faɗa, shi kanshi practical ɗin ana gina shi ne akan theory. To gaskiyan magana, wani lokacin practical ɗin kuma idan yayi yawa, mai shi baya da theory, shine kuma yake zuwa ya zama nakasun da yake hanawa a ɗauki mutum da wani muhimmanci wajen bashi dama ya zo ya karatu mai zurfi.